Yayin da yanayin siyasa ke ƙara ɗumama a Najeriya, ƙungiyar CISLAC ta yi gargaɗi kan ƙara amfani da addini wajen gudanar da zaɓuka a Najeriya, inda ta ce hakan na barazana ga dimokuraɗiyya da haɗin kan ƙasa da ma zaman lafiya. A cikin wata sanarwa da daraktan gudanarwarta Comrade Auwal Musa Rafsanjani ya sanya wa hannu, CISLAC ta buƙaci 'yan siyasa da shugabannin addini su guji amfani da addinin wajen yaudarar masu zaɓe don karkatar da hankalinsu daga muhimman matsalolin ƙasa. Har ila yau, ƙungiyar ta ce kamfen ɗin siyasa ya kamata ya mayar da hankali kan tsaro da ilimi da kiwon lafiya da ayyukan yi da rage talauci da inganta rayuwar jama'a. Ta kuma yi Allah wadai da duk wata barazana ko tsoratarwa ga masu zaɓe, tare da kira ga gwamnati da hukumar zaɓe ta INEC da hukumomin tsaro su daƙile duk wani amfani da addini wajen maguɗin zaɓe da tsoratar da jama'a. Auwal Rafsanjani ya kuma buƙaci 'yan ƙasa su yi wa 'yan siyasa hisabi bisa manufofi da ayyukansu, ba addini ko kuma ƙabilanci ba. To har yanzu dai batun cire tallafin man fetur na ci gaba da haifar da cece kuce tsakanin 'yan Najeriya gabanin zaɓen 2027. 'Yan kwanakin baya-bayan nan, idan za a iya tunawa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya tayar da ƙura lokacin da ya sanar da cewa zai mayar da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓen na 2027. Kalaman na tsohon mataimakin shugaban na Najeriya a makon da ya gabata sun ƙara zafafa siyasar Najeriya, lamarin da ya kai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kansa ya fito ya soki kalaman na Atiku. To nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta ce za ta gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ranar 19 ga watan Satumba mai zuwa. Shugaban hukumar a Kano, Ambasada Abdu Zango, shine ya sanar da haka yayin wani taron manema labarai da ya gudanar. Ya ce shirya zaɓen na daga cikin shirye-shirye da hukumar ta INEC ke yi domin cike gurbin da aka samu a yankin na ɗan majalisar dokokin jiha, tare da baiwa masu kaɗa ƙuri'a damar zaɓar wakilansu. To duka duka abin da ya sauka kenan daga labaran siyasar na wannan lokaci. A madadin dukan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo ke cewa mu kasance lafiya.